Sabon Allah shi ke kawo gushewar ni'ima. Kaga ashe ni'imomin da muke cikin Najeriya na zaman lafiya, tattalin arziki mai kyau da sauran ni'imomin da muke ciki, Allah ya kawo jarabawa, yanzu abubuwa sun an yi juyin waina, abubuwa sun rikice. Ashe ya nuna kenan sai mu tambaye kawunan mu. Eh? Kaga akwai miyagun halayen mu. To amma cewa miyagun halayen mu kuma shi zai exonerating ɗin shugabanni, shi zai wanke shugabanni a ce ba su da laifi. Me a amfanin shugabanni? Ba su taro talakawa ba ga hanya. Don hakan ga tunda mu talakawa mun lalacewa adda haƙƙin su mai mu ga hanya. Shugabanni sai sun haƙyale. Sun yi laifi ko ba su da laifi? Don haka har abada ba su tashi daga masu laifi waɗannan miyagun shugabanni. Mun yadda mu talakawa mu ma miyagu ne. To amma su ma shugabannin sun yi mu mugunta. Kamar yadda Laraba ke cewa kama kuntum yuwalla alaikum, kamar yadda kuke haka na ake shugabantar ku. Amma yana daga cikin haƙƙin shugabanni ai ta jawo talakawa ga alkhairi. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkari. Ashe kenan al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkari aikin wane ne? Aikin shugabanni. To sai ya zama mafi yawan ɓannan ma suke yi. Mu talaka gare su muke gani, suke ya zamu mu yi. To wa'e cewa ba su da laifi. Amma in ka samu 'yan naira tafi Allah. Malamai 'yan naira tafi Allah masu jiran ko ta kwana, masu 'yan Allah ya baku mu samu. Ya ce ai ba laihin shugabanni bane, laihin talaka ne, talaka suke sabon Allah. To shugabanni ba su saba ma Allah. Da talaka sun ka saba ma Allah, me aikin shugabanni ba su dawo da su ba? Ha, saba ma Allah zamanin Umar dan Khattabi ha gani, Umar na ƙyale ka. To an ɗauku kurame, bebaye, makafi, marasa hankali, an ce su a shugabanni. Summun bukumun umyun fahum la ya'qiluna. Waɗannan shugabanni ba su da bambanci da summun bukumun umyun. Ga su makafi, ga su bebaye, ga su kurame, ga su mahaukata. Duk wanda bai san Allah ba, to ina mi a wani hankali ne? Ka gani? To jahilai ne na kashi da gatari. Don haka daga cikin gyaran al'amura, in muna son al'amura su gyaru, to mu tashi mu zaɓi, in za mu zaɓi shugabanni, mu zaɓi waɗanda sun ka san Allah. Amma sanda duk mun ka zaɓi waɗanda ba su san Allah ba fa, to sai sun nuna mana ba su san Allah ba. Kamar yadda abin da annan muna gani yanzu. Eh? Jiya na karanto muku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda adalci na musulunci yace wallahi ko Fadima ta yi sata ina yanke hannunta. Ba na karanto muku hadisin Aisha ba jiya, muttafaqun alaihi. Wannan shine musulunci, shine adalci na musulunci. Amma ƴan uwanka su yi laihi ka cewa a ƙyale su, ƴan uwanka ne a ƙyale, kuma ka ƙi musu magana su bar laifin. Da kai da su wahi laifi, ka fi su laifi. Kuma wani ya zo ya ce baka da laifi don bai san Allah ba. Duk wanda ke ƙoƙarin wanke waɗannan shugabanni bai sa ya fi su rashin sanin Allah. Zuciya ce ta fi tasu bushewa, musamman in malami ne. To Allah ya shiryar da mu. Kaji wai ba a suka shugabanni ba a to ba duk wanda bai so a so kai ya jaye ya ba mu wuri. Amma kana riƙe da al'amuran mu kuma kai ba daidai mu ƙyale ka. A ce wai sai mun ta inda yake, to mutum nawa ka iya zuwa inda suke? Sannan ina ma ka gane su? Yanzu kana son kawa Buhari nasiha, wanda wuri za ka haɗuwa da shi ka yi mai nasiha, ka ja hannu ne ku koma gehe.
Sai ka zo bila.
To in ka zo bilawa ka bari ka shiga, kuma ka gane, kuma ka ja hannu ne ka koma gehe. Ah, to shikenan tunda haka nan batu ya kuma shikenan umarni da aiki alheri da daga munkari ya faɗi. Dan nan muka jefa musu takaicen inda suke. Kuma ba dan madakhila ba, ko shi Rabi'ul Madkhali bai iya hana mai in yi musu nasiha dan nan. Balle wani kartagi na shi mabinai. Duk shegantaka ce suke, ba wani abu ba, shegantaka ce. Ba raban ba da daluluwa ba inda magabata sahabban manzon Allah da tabi'un tabi'ut tabi, musamman ma sahabbai, sun kawa shugabanni nasiha cikin jama'a. Ban ba su ba bara. Ni ba da hadisai kuma daga wanda a cikin Bukhari sai wanda a cikin Muslim sai wanda a cikin sai wanda yake muttafaqun alaihi. Me sun kace da ni ba su? Sai to su karyata hadisan mana in sun isa. To naku hadisai su a hadisai, muna ba hadisai bane.
Don haka shedanci ne kawai, abin da suke ba ilimi ba ne. Cewa ba a wa shugabanni nasiha, to mun yi musu. Ku te ku waɗa musu kashe mu, tunda ku ɗiyan munafukai kuke. Na ji wani munafuki yana lissafi, ya Sakkwato akwai wane, akwai wane, yasa hadda Bello Yabo. Wace masu wa shugabanni nasiha ga hili ko? Kano akwai wane, akwai wane. Eh, mu ne ga munan. Faɗa musu mu ne. Mu mun kai musu nasiha. Te ka faɗa musu duk abin da an gare su su yi, mu mun kai, kun ba mu bari, kuma tana nan muna yi. Dan munafuka. Te ka faɗa musu in habba su sani ba. Ko ka aza Bello Yabo irin ka ne wanda wa'azi ne Allah ya ɗebe mai albarka ko ina bai zuwa. Duk abin da nika faɗi bisa ga kunnuwansu nika faɗi, ba sai ka sun fi ka sani. Kaga da yake Allah ya san zuciya ta bata da kyau, kaga magana shi yasa wani mutumin Gusau ya ce magana ta ko gidan mallalan bata zuwa, bata kaiwa. Saboda Allah ya san munafiki ne. To Allah na bata lokaci ne watsa al'amarin munafiki. Shi yasa kaga ga yanan abin ga ɗaya yake kullum tambadewa ɗaya ya ƙara yi. Allah ya ƙara tambada shi. Wai shi munafiki ne, a kire shi a bashi sadaka. To a kire shi da rabunka da namu duk a gama a baka. Amma nasiha ba mu barin yin nasiha. Kuma in ta wuce ma nasiha mu ko ƙaƙa mun shiri muke ta kai mu ko ƙaƙa. In ba a gyara ba, amma ba mu yadda ka ja mutane ka kaɗa cikin rami muna kallo. A ce mu ƙyale ka, ba mu ƙyalewa. Duk wanda bai son ka a yi mai nasiha kai ya hau kujerar nan. In al'amarin mu na ga hannunka sai mu yi ma nasiha in ka yi ba daidai ba. To Allah ya shirya da mu. To ina yake?